الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وإخوانه. أما بعد، ya ‘yan uwana musulmi, da ku masu imani da waɗanda ba sa da imani, da waɗanda ma ba su yarda da samuwar Allah ba, dukkanku Allah ya haɗa ku akan wata jarabawa guda ɗaya. Jarabawar da Allah baya bambanta mumini daga kafiri, masoyi daga maƙiyi, makusanci daga manisanci a cikinta. Ita ce jarabawa ta wahalar rayuwa, jarabawa ta tsadar al'amura, jarabawa ta rashin daidaituwar rayuwa da kuma sanin kyakkyawar makoma akan halin da rayuwa take ciki. Hakika kuna kuka, kuma kukanku waƙi yana gaskata cewa hakika abin kuka ya same ku. Kowa yana cikin jarabawa, wanda yake da shi da wanda baya da shi, da mai lafiya da marar lafiya, da ƙarami da babba, da namiji da mace, da shugaba da wanda ake shugabanta, da mawadaci da talaka. Mata suna kuka akan maza, maza suna kuka akan mata. Yara suna kuka akan cewa manya ba su ji tausayinsu ba ko ba su ba su haƙƙinsu ba. Manya suna kuka akan cewa yara ba sa da tarbiyya kuma su ne suke ɓata al'amura na zamantakewa, kuma su ne ba su fahimci rayuwa ba, don haka suke ɓata rayuwar. Matasa na ganin manya su suka ɓata rayuwar, sai suka same ta a ɓace, domin su manyan ba haka suka samu duniyar ba, 'yan bayansu sun gyara a lokacin da su suke matasa. Talaka yana kuka akan cewa bai samu kuɗin da zai saya ba, alhali ya ga abun saye. Mai kuɗi yana kuka akan cewa ga abun saye, ga abun sayarwa, amma kuma babu albarka. Ya ɗauki kuɗi mai yawa ya kashe akan abu kaɗan. Sannan kuma yana kuka akan ya kashe jiya, ya kashe yau, gobe ma ana nema ya kashe, har yana jin tsoron kada shi ma na hannunsa ya ƙare. Talaka yana kuka akan shugaba, cewa shugaba ya handame komi, bai masa adalci ba. Ya yi kuka akan cewa al'amura duka an tattare an haɗa a hannun waɗansu 'yan tsiraru, waɗanda su kuma na ƙasa ba su samu komi a ciki ba. Shi ma shugaban ba a bar shi a baya ba, yana kuka da cewa an jarrabe shi da talaka maras godiya, an jarrabe shi da talaka mai tsananin adawa, ko da an yi daidai baya faɗar an yi daidai ɗin, in kuma an yi kuskure to sai ya ƙara akan iya kuskuren da aka yi. An jarrabe shi da shugabanci a zamanin da shugabancin ɗaci kaɗai yake da shi. Ga yawan jama'ar da kake mulka, ga yawan dukiya a gabanka, amma kuma mulkin bai yi albarka ba ta yadda ba za ka iya ƙirga kai wata irin nasara ka samu ba. Ko da kana da kyakkyawar manufa akan jagoranci da shugabanci, sai ka ga cewa baka samu damar cimma manufarka ba har lokacinka ya ƙare. Sannan kuma an jarrabe wanda yake shugabanci da jin tsoron waɗansu da ba su suke mulkin ba, amma saboda su ake mulkin, wanda ko ka ƙi ko ka so sai ka yi rawa a irin yadda kiɗansu take, in ba haka ba kuma mulkin ba zai yiwu ba. An jarrabe su da waɗansu makusanta maciya amana, waɗanda duk yadda kake so ka yi daidai ba kai za ka miƙa da kanka ba, wasu za ka bayar su miƙa, su kuma ba za su miƙa ba. In an tashi zagi kuma kai za a zaga ba su ba. Don haka shugaban bai huta ba, talakan da ake shugabanta bai huta ba.
Kowa yana kuka, kuma tabbas kun yi daidai idan kun yi kuka. Amma ka sani, a lokacin da kake kuka ba kai kaɗai ke yi ba. In kana kuka a matsayinka na talaka baka da shi, wanda yake da shi ma yana irin nasa kukan irin na mawadata. Idan kana kuka a matsayinka na talaka dangane da shugabanni, to ka sani su ma shugabannin suna kuka, amma ba irin naka kukan ba. Ta yiwu inda an ɗora irin nasu damuwar a kanka ba za ka iya ɗaukawa ba. Kuna kuka akan mata, mata ma suna kuka a kanku, don haka kowa ma kuka yake yi. Me yasa wannan? Duk wanda yake mamaki akan irin wannan jarabawa, to haƙiƙa bai fahimci asalin gishirin rayuwa ba, kuma bai fahimci asalin manufar rayuwa ba. Wannan rayuwar ta duniya asalinta an shigo cikin hall ɗin jarabawa ne. Duk wanda ya shiga cikin ɗakin jarabawa ya tabbatar da cewa akwai manufar da ta shigo da shi, kuma yakan nutsu ne manufar kaɗai ta dame shi. Duk sauran abin da ke iya ɗauke hankali ba za ka ga ya dame shi ba. Ta yiwu a cikin ɗakin jarabawa an kulle ku, ba wuta, ba fanka, kana ta gumi, amma gumin bai dame ka ba. Ka gama abin da yake gaban ka fita shine damuwarka. Ta yiwu kana jin ƙishirwa amma baka tunawa, fefar gabar ka kawai ta dame ka. Ta yiwu wani yana surutu amma ba za ka saurare shi ba, hankalinka yana kan abin da ya kawo ka. Ta yiwu a gida kana da damuwoyi da yawa, kana da marar lafiya, akwai bashi a kanka, kai kanka jikinka ba cikakkiyar lafiya da kai ba, amma duk wanda ya shiga hall ɗin jarabawa yakan manta da komi ya mai da hankali akan abin da ya kawo shi. Wannan shine kwatankwacin wannan duniyar. Duk wanda ya ɗauki wannan duniyar dama zai ji daɗin komi yadda yake so, to bai fahimci haƙiƙanin wannan rayuwar ba. Ba a taɓa yin wanda ya ji daɗi yadda yake so ba a baya, ba kuma za a yi a yanzu ba, balle a yi a nan gaba. Wanda ya fi kowa cancantar ya ji daɗi ya mori wannan duniyar su ne waɗanda Allah ya fi son su, to amma kuma su ne waɗanda Allah ya fi jaraba su. Annabawan Allah su suka fi kowa gata da soyuwa a wurin Allah. A cikinsu minhum man kallama Allah, akwai wanda in Allah zai yi magana da shi baya aiko ɗan saƙo, sai dai ya yi magana kai tsaye. Daga cikinsu akwai wanda Allah ya ɗauke shi a matsayin badaɗayi, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Daga cikinsu akwai wanda Allah ya halicce shi da hannunsa, sannan ya ce ka yi magana, ka yi rai, shi da kansa ya halicce shi. Daga cikinsu akwai wanda Allah ya zaɓe shi ya fifita shi, ya ce kafi kowa a wurina, Muhammadu Rasulullah. Amma duk waɗannan da na faɗa babu wanda ya ji daɗin wannan rayuwar. Kar ka yi tsammani kai za ka zo ka ji daɗin ta yadda kake so. Duk waɗanda na ambatan nan an jarrabe su da nau'uka na irin waɗannan jarrabawar fiye da irin wanda yanzu kake kuka a ciki. Amma da yake sun fahimci asalin rayuwar, ba za ka zo ka gansu su ambaci damuwar ba, sai dai su ambaci nasarorin da suka samu, sai kuma su gode wa Allah, su yi tunanin me ya kamata a yi gobe. Amma suna mantawa da wahalar jiya, ballantana wahalar da ake ciki a yanzu. Wannan shine asalin wanda ya fahimci rayuwa. Wanda bai fahimci rayuwa ba sai ya yi kuka, kukan da baya da amfani, sai ya ta ihu, ihun da ba zai iya cetonsa ba. Fanadau wala tahina manas. Mutum ya ta ihu yana ta kira, amma kiran da an riga an makara. Abin da ya kamaci mutane a lokacin da suka ga jarabawa ya musu yawa, koma wata iri ce, shine su koma zuwa ga mai jarabawar, su samu su wanye da shi lafiya. Fefar gabansu tafi damunsu, su samu idan examiner ya buɗe ya samu abin da suka rubuta sun samu average da akalla za su samu pass. Idan muka kare wannan rayuwar, za a je lokacin da za a yi hisabi. Idan an shiga cikin exam hall kana kuka cewa kai zafi ya dame ka, wannan ba damuwar examiner ba ne. Fitsari ya dame ka, wannan ba damuwar examiner ba ne. Baka da lafiya, wannan ba damuwar examiner ba ne. Ba wanda zai sa ka ci jarabawa saboda kana da wata damuwa da ta shafe ka kai. Jarabawar ce kadai ta zamu examiner. Kun fahimci wannan, amma ba ku fahimci duniyar ku gaba ɗayanta ba. Kun fahimci yadda jarabawa take? Ba a ƙara wa mara lafiya maki, ba a ragewa wanda yake da damuwa a gida tambayoyinsa, a ce kai ka amsa uku, kai ka amsa biyar. Ba.
Wanda ake bambantawa, dukanku iri ɗaya ne. Idan ka ci ka ci, in baka ci ba baka ci ba. Kuma lokacin da aka kawo takardar ka, mai ka rubuta kaɗai ake dubawa. Wannan shine hakikanin wannan rayuwar. Ubangiji mu maɗaukakin sarki ya taro mu a cikin duniya ne, mun shigo cikin exam hall. Don haka ba ruwan Allah da abubuwan da suka dame mu a gefe. Shin jarabawar mu mun ci ko ba mu ci ba? Shin abin da ka zo yi, ka yi abin da ya kawo ka ko baka yi ba? To hakikanin abin da zai sa a ce da gaske abin da ka zo yi din shi ka yi, shine sai a rinka taɓo ka ta can da ta nan, a ga za su yi distracting ɗinka ka yi abin da ya kawo ka ko ba za ka yi ba. Inda za a bar maka wurin ya maka kyau, ya zama conducive yadda kake so, ba jarabawa kake yi ba. Babu wanda ya taɓa shiga jarabawa kuma aka buɗe masa aka ce masa ga abin da za a tambaye ka kafin ka shiga, ko kuma in yana shiga aka gaya masa cewa duk abin da kai kawai ka ci. Kowa yana yi ne akan yana sa ran tsammani ko ya ci ko kar ya ci. Waɗanda suka fahimci haƙiƙanin wannan su ne annabawa. Shi yasa dukkan wahalhalun duniya ba su canza musu manufarsu ba, kuma ba su ɗaga su ba daga abin da suka zo yi a wannan duniyar. Sun ida aikinsu har sun ida na wani, sun gama jarabawarsu har sun taimaki waɗansu, sun yi aikinsu da Allah ya ce su yi, kumin laila illa qalila, sannan sun yi na waɗansu ma, wa anzir ashiratakal aqrabin. Annabawan Allah babban misali ne a gare mu idan muna da imani, imani na gaskiya. Duk jarabawar da kake fama da ita, akwai wanda Allah ya fi son sa, kuma wanda idan ya yi addu'a Allah zai karɓa kaifi ɗaya, amma an masa fiye da irin wanda aka maka. Idan damuwarka ita ce kana cikin ni'ima sai ka karye, kana kan shugabanci sai aka ƙwace, kana da wani haƙƙinka sai aka hana ka, wallahi baka kai Annabi Adamu ba, yana cikin aljanna ya dawo duniya. Ba za ka taɓa iya kwatanta bambancin ni'ima da shiga bala'i kamar ni'imar aljanna zuwa duniya ba. Amma ya tuba, Allah ya ce na yafe, amma ka ci gaba da zama a duniya. Da aka yafe ba a mai da shi can ba, sai aka ce sai ka fita a hall ɗin jarabawa in ya so ka dawo. Kuma a nan za ka zauna da kai da 'ya'yanka, fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Idan jarabawarka ita ce adawa ta maka yawa, abokan gaba sun yi maka yawa, ba za ka taɓa samun abokan gaba irin na Annabi Ibrahimu ba. Cikin abokan gabansa hadda mahaifin da ya haife shi a duniya. Shi da kansa ya ce da shi, la illam tantahi la arjumannak, idan baka daina abin da kake yi ba zan jefe ka ka mutu. Ba wanda aka taɓa ji a tarihi ya jefe ɗansa kuma ya haɗa baki da mutanensa suka ce alquhu fil jahim, a jefa shi a wuta. Kowa idan damuwa ta dame shi zai gudu ya dawo gida ne, shi kuma idan ya dawo gida a jefe shi, idan ya fita waje a jefa shi a wuta. A haka ya rayu, kuma ƙarshe aka jefa shi a wutar. Allah ne kaɗai ya tserar da shi, bai sa ya canza manufa ba. Idan damuwar da kake ciki damuwa ce ta ciwon jiki, baka kai irin abin da aka yi wa Annabi Ayuba alaihi salamu ba. Ciwo ne na wajen shekara 7, ba magani, ba mai jinya, ba likita, ba asibiti, kuma kowa ya watse ya bar shi shi kaɗai. Ƙuda suna binsa yana annabin Allah, inda har mutane idan sun gan shi ana tsammani kamar gawa ce saboda warin da yake yi. Duk gangan jikinsa ba inda zai taɓa, amma haka ya haƙura, bai taɓa kuka ga kowa ba. Yana ce rabbi inni masaniyar durru, cuta ta same ni, bai ce Allah ka sa mun cuta ba, wa anta arhamur rahimin, har yanzu kai ne mai rahama. Yana jingina cutar ga karan kanta da shaidan, inni masaniyar shaitanu bi nusbin wa azab, shaidan ne ya sa mun ciwo, kai kan har yanzu kai ne mai rahama, ina son ka kuma ina ƙaunar ka kuma ina tare da kai. Allah maɗaukakin sarki ya shaida cewa wannan ya cika mai haƙuri, ya ce inna wajadnahu sabira ni'mal abdu, ma dalla da bawa irin wannan. Ba wanda zai yi cuta irin wannan cutar a yanzu. Wanda cutarsa bai kai haka ba ma zai ce a ƙarasa shi, ko ƴan uwansa su ce a cire masa life support ɗin ya ƙarasa ya daina damun mu. Idan damuwarka ita ce wato talauci, to an yi talauci A gidan wanda ya fi kowa gata a duniya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda da talauci ya yawa na rashin cikakken isasshen abinci da rashin tufafi, har matansa sai da suka masa bore, suka ce ba za mu iya ci gaba da irin wannan rayuwa ba, ko a buɗe mana abubuwa a samu duniya ko mu watse. Sai da Allah ya shiga zancen, ya ce ya gaya musu ba za a samu duniyan nan ba, haka za ku rayu in kun yarda. In kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna. In na ba ku sai dai ku watse, amma in dai za ku zauna da ni to sai dai kawai ku yi haƙuri a wannan rayuwar. Kuma a haka aka rayu, kuma haka aka gama. Ba wata damuwa da za ka shiga a duniya da ta kai damuwar irin abin da Allah ya ajiye wa annabawa. Don haka jama'a, ku yi haƙuri, rayuwar haka take tun a da, ba wai yanzu ne aka fara ba. In dai kana da imani sai ka sha jarabawa. Don haka muna isar da nasihar mu daga wannan mumbari mai albarka zuwa ga zukatan dukkan waɗanda suke da hankali da tunani, zuwa ga kunnuwan dukkan waɗanda kunnuwan su ke ji, liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid, cewa ku yi haƙuri, rayuwar haka take, ku yi haƙuri, tsarin haka yake. Kuma duk ƙoƙarinka ba za ka canza yadda Allah ya tsara ba, duk himmarka ba za ka canza question paper nan ba, kuma ba za ka canza tambayar ba, dole sai ka amsa ta a haka. Ƙoƙarinka ba zai sa a cikin mulkinka abubuwa su daidaita maka ba, ƙoƙarinka ba zai sa a cikin dukiyarka abubuwa su koma maka yadda kake so ba, ƙoƙarinka da kukanka ba zai sa talaucin nan ya yaye ba. Haka kowa ya koma ga Allah ya nema, fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Jama'a, ku yi haƙuri. Bahaushe ya ce haƙuri ya zama dole. Idan ma baka yi ba, to haƙurin, rashin haƙurinka ba zai canza komai ba. Isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Don haka gara ma ka yi haƙurin. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u thumma salihun. Ci waɗanda suka fi kowa wahala da yawan samun jarabawa a kowane ɓangare na rayuwa su ne annabawa, sai kuma bayin Allah na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jarabawar Allah in dai ga muminai ne, gwargwadon ƙarfin imaninka ne da matsayin addininka. Saboda aljannar da ya ajiye ba haka kawai za a shige ka ba, sai an baka compulsory questions masu tsanani, sai ka cinye su kafin ka je ka shiga. Idan imaninka ya kai, sai a baka irin wannan. Kowa ya sani da cewa ko a sakandare jarabawar 'yan aji shida, 'yan WAEC, daban yake da jarabawar 'yan aji ɗaya. Don haka wanda imaninsa yake ƙasa ƙasa sai a masa na 'yan aji ɗaya, wanda imaninsa ya kai sama na irin na sama za a masa, ballantana 'yan digiri. Kowa ana masa jarabawa ne gwargwadon matsayinsa, saboda in Allah ya tashi, kamar yadda wanda ya gama sakandare takardar sakandare za a bashi, kuma ya san takardarsa za ta yi masa abin da ta ɗan firamare ba za ta masa ba. Don haka kai ma in imaninka kaɗan ne, sai a maka jarabawa ɗan kaɗan, sai ka je ka tsaya a wurin 'yan firamare. Waɗanda matsayinsu ya kai na sakandare, jarabawar 'yan sakandare ake musu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa jarabawarsa ala hasabi dinihi, gwargwadon matsayinsa a addini. Sai Allah ya ƙara jarabawar, ya ƙara tambayoyin, ya ƙara bala'in, sai ga zaka cinye, sai kuma Allah ya taimake ka sai ka cinye. Idan ka cinye kuma, idan an je lahira, wala darul akhirati khairun lillazina amanu wa kanu yattaqun. Waɗanda suka yi imani, in sun je sun ga abin da Allah ya ajiye a lahira, sai su gane ashe duniya ba a sha wahala ba. Don haka jama'a, a yi haƙuri a ci jarabawar Allah. Ku yi haƙuri akan kowane yanayi da kuke ciki. An yi kusa a fita a cikin hall ɗin jarabawar nan. Idan kana cikin hall ɗin jarabawar nan ta duniya, iya ta ran da zaka ga mala'ika, za ku tafi, ya zo ɗaukan ka kuje. Idan ma baka da imani, to jarabawar duniya dai ta ƙare, ba za a sake irinta ba, sai dai an je kuma a karɓi sakamako. Idan kuma kana da imani, to jarabawar duniya ta ƙare, daga nan kuma sai dai a karɓi sakamako. Don haka ƙarshen jarabawar nan zuwa ranar da zaka mutu ne. Muna fata Allah Ubangiji ya sa mu fahimta, kuma ya sa fahimtar mu ta yi mana amfani. Abu na ƙarshe shine, Annabi mu sallallahu, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ina yin wannan jarabawar ne domin in gane su waye masu gaskiya, Su wane ne kuma makaryata? Waɗanda za su faɗa da baki amma a gaskiya ba haka bane. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce shi yasa yake jarabawa. Amma kar ka yi tsammani wai don kana da imani, ya mu mu'mine ba a bamu ba, ya kafirai aka ba su. Allah ya ce a ka ce ka yi imani kuma ba a maka jarabawa ba. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatana alladhina min qablihim. An jarrabi waɗanda suke baya, ya za ba za a jarrabi waɗanda suke gaba ba? Da 'yan bayan da 'yan gaban, suwaye suka fi alheri? Suwaye suka fi albarka? Suwaye suka fi mai kyau? Kai ka sani, sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. 'Yan kirki a baya sun fi yawa, matsiyata a gaba su suka fi yawa. Don haka an yi wa 'yan baya ma da suka fi kirki, ballantana mu yanzu. Jarabawar Allah tana zuwa ne da manufofi da yawa. Manufa ta farko ita ce saboda bayi su san Allah yana nan. Dan adam in daɗi yake ji baya tuna Allah kwata-kwata. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam baya sanin ana nan sai an taba shi, kuma in bashi aka yi ba a taba shi ba. Don haka sai an hana shi tugu kafin sai ya ce lallai. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi, sai san lallai ashe Allah yana nan. Haka kuma yana daga cikin hikimomin irin waɗannan jarabawa shine saboda bayi su koma ga Allah, su gane cewa ba wani ne zai iya warware musu matsala ba sai shi. Kuma bayi su gane cewa lallai Allah ne kaɗai ya jarrabe su, kuma Allah ne kaɗai zai iya fitar da su. Tun daga 1960 da aka ba da yancin kai a Najeriya, sama da shekara 60 zuwa yau ɗin nan, kullum jarabawa karuwa take yi, kuma kullum za a ce zamanin wane ne aka samu matsala. An taɓa samun wani zamanin don an canza wani abubuwan sun yi sauki? Da 1916 da yanzu, wanne ne ya fi dama-dama? A 1960 din gani aka yi cewa waɗanda suka kawo matsala su ne waɗanda suke kai aka bindige su, ya warware matsalar? Aka zo daga baya aka koma mulkin soja, cewa ne shi zai yi, aka gagara, an warware matsalar? Aka sake dawa mulkin farar hula, aka sake cewa ba farar hula bane sai soja, aka sake kadewa, aka sake komawa sojan, aka ce ba soja ba, farar hula. To babu wata hula da za ta iya magance wannan matsalar, komin launinta, ba abin da zai iya magance wannan. Wallahi sai an koma ga Allah. Ko mutum ya yarda ko kar ya yarda, lissafin haka yake. Allah maɗaukakin sarki ya ce, falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa lokacin da matsala ta zo mutane ba za su kaskantar da kai su gane akwai wani a sama ba? Walakin qasat qulubuhum, sai zuciyarsu ta ƙone, sai zuciyarsu ta bushe, su ta ce wane wane. Sai Allah ce to ku je wane ya warware matsalar. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kuma shaytan sai ya zayyana musu suka ɗauka daidai ne, shi yasa ba za su daina ba. Kullum aka yi sai sun sake cewa ne ne, kuma an yi wane a baya, an yi wane ne a baya, bai taba canzawa ba, har yanzu ba za su yi hankali ba. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Sai ran da suka dawo wurin Allah kafin su samu inda solution yake. Don haka mafita a wurin bawa shine yayi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah. Duk laifin da mutane suke aikatawa, duk yadda ƙasar nan ta ɓaci da duk yadda duniya ta ɓaci a yanzu, wallahi istighfari shine maganin ko menene matsalar. Laifin da mutane suke yi bai kai irin abin da Adawa suka yi wa Allah ba. Sun yi faɗa da Allah, suka ce man ashaddu minna quwwa. Sun yi faɗa da Allah, suka yi faɗa da annabin Allah, suka ce da shi waɗannan allolin namu muna gani kamar sun maka baki ne, shi yasa kake wannan abin. Samudawa sun yi duk irin wannan, amma duk da haka annabin sai ya ce musu fastaghfiruhu thumma tubu ilai, ku yi istighfari, Allah zai karɓa, ku tuba. Idan kuka yi haka, yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Allah zai baku falalar, zai dawo idan kuma kun dawo. Idan Adawa da tsananin laifinsu Allah zai ce musu ku tuba, zai karɓa, ballantana mu. Akwai masu imani, akwai waliyan Allah, akwai mutanen kirki, akwai ƙananan yara, akwai dabbobi, akwai da yawa cikin waɗanda ba sa saɓon Allah. Haka mu koma ga Allah. Idan mafi yawan mu suka zama nagari, Allah zai ɗauke ido akan waɗanda ba nagarin ba, sai Allah ya gyara mana, sai mu ci albarkacin nagarin. Amma idan mafi yawan mu su ne matsiyatar, to akwai sauran aiki akan mu. Don haka dole ne mu ci gaba da gaya wa mutane mu tuba ga Allah, wallahi za mu samu sauƙi. Sannan abu na ƙarshe shine Mu ci gaba da yin nasiha wa juna, mu ci gaba da yin faɗakarwa wa juna, mu ci gaba da yin addu'ar alkhairi wa juna. Mu daina yin hasada da ƙyashi akan juna. Wanda yake ƙasa ya girmama na sama, wanda baya da shi ya taya wanda yake da shi murna, shi kuma ya roƙo akan Allah ya bashi. Kar ya yi ƙyashi akan wancan, don Allah ba zai fasa bashi saboda kai ka ji haushi ba, kuma Allah zai ce kwalelanka kai kuma ba za a baka ba. Sannan kuma shugabanni da waɗanda suke sama su ji tausayin na ƙasa, shugabanni su yi adalci, mawadata su yi sadaka, masu shi su yi alheri, makusanta su jawo na nesa. Wannan zai sa ya zama kun zama duka 'yan uwa da juna, sai ya zama an ƙara samun ƙauna tsakanin masu shi da waɗanda ba su da shi, da shugabanni da talakawa. Sannan kowa yi wa kowa addu'ar alkhairi, kar ka yi wa kowa fatan sharri. Sharri kana iya yin mummunan addu'a ko mummunan fata wani, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, sai ta dawo ta faɗi a kanka. Saboda idan ka tura mummunar addu'a ta Allah ya tsine, Allah wadaran, sai wancan ɗin bai cancanta ba, saboda Allah ya san zuciyarsa. Ita addu'a ba ta faɗuwa banza, sai ta dawo. In ta dawo wurinka za ta dawo. Shi yasa da yawa daga cikin mutane suna tsine-tsine, kuma kansu suke tsinewa, su ne ba su sani ba. Allah Ubangiji ya sa mu farka daga barcinmu. Allah Ubangiji ya sa mu faɗaka daga jahilcinmu. Allah ya fahimtar da mu kuma ya sa mu yi aiki da abin da muka fahimta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الأربعة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم ارض عن أبي بكر وارض عن عمر وارض عن عثمان وارض عن علي وارض عن سائر الصحابة والآل أجمعين وارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا واغفر لوالدينا واغفر لأزواجنا واغفر لأولادنا واغفر لذرياتنا واغفر لأئمتنا واغفر لمشايخنا واغفر لمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب فضلك ورحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم وفقنا ووفق أئمتنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم افتح لنا أبواب فضلك. اللهم اجعل عامنا هذا عاما فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. اللهم ارزقنا رزقا مباركا. اللهم علمنا علما نافعا. اللهم افتح لنا أبواب فضلك يا رب العالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم انصرنا، اللهم اجبرنا، اللهم عافنا، اللهم اعف عنا، اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.
من يهده الله فلا مضل له.